Ready, zo ka amsa.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan gari na Rimi ko? Rimi. To, an ce fadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minuna. Ka tunatar, tunatarwa tana amfanar mutum idan mu'mini ne. Lallai a tambayoyi zami kawai akan abin da ya shafi ibada ko alwala ko sallah da sauransu. Jama'a, muhimmin abin da ke gabanmu a yanzu shine kabari. Kowa da ni da nake magana da kai da kake saurare, zai yi wuya a samu wanda zai kara shekara 90 a cikin masallacin nan, har da ni mai magana shekara 90. Wataƙila tun muna can an shuka mu a bayan gari a makabartu, kuma abin da muka yi shi za a dawo da shi. To saboda haka akwai wasu tambayoyi da ake yi na kabari. Wannan tambaya ta kabarin, bari a kawo ma misalin ta yanzu. Ka kadarta yanzu ka mutu, kai mai kallo ko kai mai sauraro, kadarta kai yanzu ka mutu, ga mala'iku sun zo maka, ga tambayar da za su yi maka, ga ta zan fara maka. Wataƙila wani ya ce, a kaji, ai mun san tambayar kabarin, ba wai za mata abdu bace ba? To sai in baka amsa, a'a, ba wai za mata abdu bace tambayar da za a yi mata kabari. Wanda ya rubuta wai za mata abdu ya rubuta ne don ya bada misalin yadda ake tambaya ta kabari. Amma tun yanzu kowa ya kadarta ya mutu yanzu, mu kadarta duk mun mutu, mu kadarta ga mala'ika nan zai mana tambaya, mu kadarta ga tambayoyin nan. Daman ana zuwa abin da za a ce maka, ya sunanka? Sunana Muhammadu Ibrahim daga Rimi. Menene addininka? Ani musulmi ne. Suna cike-cike. Me mata fi hadar rajul? Menene ra'ayinka? Me za ka faɗa kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Sai a ce, sai ka faɗa wato huwa rasulullah, shi annabin Allah ne. To ga inda tambaya take mai tsauri nan, wa ma yudrika, waye ya koya maka shi annabi ne? Kun san me ake nema nan? Is an apply question ne nan. Turawa suna apply question, tambaya ce ba kai tsaye ba. Ana so a gaya maka to ina ka je ka nemi ilimi. Shine wa ma yudrika, ina ka sami ilimi wanda ka san Allah, ka san manzon Allah. Mutum zai ce karatu kitab Allah fa amantu bihi wa saddaqa. Na karanta littafin Allah, na yi imani da shi kuma na gaskata. To a nan ga tambaya ta farko, malami, wane ne malaminka? Waye shehinka? Malamai suna cewa man la shekha lahu fa shaytanu shekhahu. Duk mutumin da zai ce ai ni ba ni da malami, To akwai matsala in ba a yi wasa ba, sai wancan mutumin da ba ma son faɗa, Iblis, sai ya tsalle ce ai ni ne malamin nashi. Kar ya wahalar da ku. Tambaya ce za a yi maka: ya sunanka? Sunana Ibrahim. A wani gari kake? Rimi. Matanka nawa? Uku. Kana da keke ko babu? Ba ni da keke. Ana ji da ana faɗa ko? Yaushe ka mutu? Ran Talata. Ya sunan surukarka? Wance. Ya sunan malaminka? Malami. To kaga da ka fara kaga ai ta ɓaci. To shi yasa daga cikin tambayoyin kabari, nemi malamin da zaka riƙa zuwa kana neman ilimin addini a wajensa, musamman nan garin Rimi ga malamai nan birjik. Kar ka ji kunya, karkaɓe takardar ka je ka ce, "Algata malam, wai ya ake wankan janaba ne? Algabata malam, ni ba shekara ta 40 ina sallah, amma ban tabba jewa ne tambaya akan sallata ba. Anya ku daidai nake yi?" Kar ka ji kunya, je ka tambaya. In kunya kake yi, daga nan yi dole. Kar ma a ce a nan Rimi, kar a ce a Rimi, kana garin Rimi, Katsina Local Government ko Katsina State, malamin da Rimi ya ce ka tambaye shi wani abun, kunya kake ji, tafi Kano yi tambayar, ko ka tafi Ingawa Local Government da sauransu. To wallahi akwai tambayar waye malamin ka a tambayar kabari. Saboda haka yanzu a riƙe ta. Tambaya ta gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa mahadarta wannan gari mai albarka na Kwargina, Ingawa Local Government ko Katsina State, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullah. La ilaha illallah Muhammadun maulana. La la ilaha illallah Muhammadun maulana. La ilaha illallah Muhammadun maulana. يقول إبراهيم نجل الحاجي عبد الإله ودرنا الواجي مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. من بعد بسم الله ثم الحمد، من بعد بسم الله ثم الحمد لله ذي الدول العظيم المجد مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا. نصيحة مني إلى Kiwani بل تمسكون ريقة تجاني مولانا.
مولانا. لا إله إلا الله محمد
مولانا ندرك ما بالبدل والرضوان.
مولانا.
دريك ما بالبدل والرضوان.
مولانا.
أسس بالسنة والفرقان مولانا.
لا إله إلا
الله محمد ولازم لازم ذي الطريق.
مولانا. مولانا.
ولازم لازم ذي الطريق.
مولانا.
بذا ينال الرضا بالتحقيق مولانا.
لا إله إلا محمد مولانا.
لا لا فلست في أخذ طريق تربه. فلست في أخذ طريق تربه إلا إذا كنت دواما تسلو مولانا.
مولانا. لا إله إلا الله محمد مولانا.
لا إله إلا الله يا الله يا الله. لا إله إلا الله يا الله يا الله الله.
لا إله إلا الله يا الله يا الله.
الله.
لا إله إلا الله يا الله يا الله.
الله. ودوموا على مكفرات الجرائم وزمان أن صلاة الفريدة.
لا إله إلا الله يا الله يا الله.
الله.
لا إله إلا الله يا الله يا الله.
An ce Shehu ya ce wa dumu ala mukaffiratil jara'im, ku dawwama cikin abubuwan da yake kankare zunubi. Wa a'zamu hanafa, mafi girman abin da ke kankare zunubi, salatul faridati, salatul fati. Wato baituka ne za mu karanta kamar guda uku zuwa huɗu, sai mu yi bayani, sai a yi tambaya. Wadari bi badalil mali la takum mudhinan wala tahwijan akhan li uzrin wa kulfatin. Da kuma wato baiti na gaba shine wasa'iduhu fi amrin yuwafiqu sunnatan wa khalifu fi shay'in yu'addi li bid'atin. Bayan nan sai kuma wala tudmiran su'an li amrin nakimtahu min al-akhi bal fansah bi aldafi kilmatin wa qad sharadu laha ikhtifa inda bathiha wa illa faqad afragtaha fil fadihati. Wannan su ne abubuwan da za mu karanta yanzu mai bayanin su insha Allah. Can baya wannan littafi littafi ne na Yakutul Farida wanda na Shehu Nazifi. Mun yi bayani, muna bayanoni da yawa. Daga cikin bayanan da muke na baya, ana ba da bayani akan abokantaka don Allah, fa'ida da falala ta abokantaka tsakaninka da Allah. To yanzu abin da ake magana nan shine aka ce wadari bi bazalil mali. Wadari, in an ce wadari a Larabci, me addar? Gida ko? To wadari fa da gida za a ce ko? To ba za a ce da gida ba a nan. Wadari, addar nan almudaratu. Menene almudaratu? Ka ɗebi dukiyarka ka bayar don addini ya kuɓuta. Ka ɗebi dukiyarka ka bayar saboda wani annamimi da ya anname ka, amma in ka banka mai 3,000 zai daina annamimantakar taka. Ka ɗebi dukiyarka ka bayar ga maƙocinka don yana ci ma iyaka, shine wadari. Wadari, ka ba da dukiyarka don kuɓutar addini. To shine aka ce wadari bi badalil mali, ka bayar da dukiyarka, ka ɗebi dukiyarka ka bayar don me? Don addini ya ci gaba. An gane? La taku mudhinan, kar ka zama mudhini. Wa dulau tudhinu fa yudhinuna ko? To almudhin shi kuma mutumin da zai bayar da addini a bashi dukiya, shine mudhin. To la taku mudhinan, kar ka zama wato mudhinan. Idan mun duba Almudaratu, me ma'ana almudaratu? Bazalul mali li islahi dini, mutum ya ɗauki dukiyarsa ya bayar dan addini ya gyaru. An gane? Almudahana fa, bazalul dini li islahi duniya, ka tafi da sifar addini dan ka nemi duniya. Ka ɗebi wani zabgegen carbi ka riƙe, kana ta ja, kana ta wato mutsukawa. Don me? Don ka samu abin duniya da wannan. To shine almudahana. To la taku mudhina, duk wani abu da yake da alaka da ci da addini kar ka yi. In dai abu ne wannan sunan shi ci da addini, ba a buƙatar bawa yayi wannan abu. La taku mudhinan ko? Kar ka zama mudhini. Wadari bi bazalil mali, kai mudarati wajen bayar da dukiya. Haka ne? Almudaratu, me almudaratu? Malami, almudaratu dan ka magance cin iyaka, dan kuɓutar da addini. Yanzu wani ne aka same shi a shari'a, to a irin wannan ma an ci a ba su wal mu'allafatu qulubuhum, zakka ma za a iya ba masu mudarati. Kamar yanzu mutum ne shaidani ne, ya buwaye musulunci, ya buwaye al'umma, amma idan kai masa ɗinki riga da wando da malam malin, za a yi wata ɗaya bai cuci kowa ba. To kai almudarati, je ka bashi, shine mudarati. An gane? To kowa ya fahimci me ma'anar mudarati? Mudahana fa, abin da ake nufi da dan ya samu duniya. Kamar yanzu a zo a ce za a hana sallar juma'a, amma ku malaman gari da abin nan ga 50,000 50,000, ba ma son ku mana cari saboda a kawo, a kawo. To idan kuka anshi wannan kuɗin, me kuka yi? Mudahana. To aka ce wa dari bi bazalil mali, ka bayar da dukiyarka don taimakon addini, la taku mudhina. Amma kar ka kuskura ka ba da addini don a samu me? Don a samu duniya. Shine la taku mudhinan wala tahwijan. Sannan kai dan dariƙa, kai musulmi, la tahwijan, kada ka wato la tahwijan shine kar ka buƙatar da mutum, kar ka saka mutum wani aiki, shine wala tahwijan, kar ka sa shi ya maka wani aiki akhan, dan uwanka a cikin lamarin Allah, li uzrin, ka sa shi ka ce wallahi tallahi sai ka nemo mun 10,000, duk abin da ka samu to tabarma ce. To masha Allah. A bashi bashi, to kawo gani. Wala tawujan, kar ka buƙatar da ɗan uwa. Kamar yanzu ga zakirai nan ina gani, yanzu ɗaya daga cikin zakirin nan zo ce masa, kai zakiru, yau 10,000 za ka je ka nemo ita, duk inda za ka je bara ka je ka nemo. To shi kuma ba zai iya ba, ba yadda zai yi, amma zai je dai ya sha wahala ya nemo ko 7,000 ya kawo. To a ɗariƙa an ce wala tawujan akhan, kar ka ɗora wa ɗan uwanka wani abu, wato li uzurin, wani uzuri wanda wannan abin fiye kulfatin, akwai wahala a ciki. To a iya nan abin da za mu fahimta, Shehu Nazifi yana gaya mana, matarka kaka ɗora ta taimaka aikin da ba za ta iya ba, ɗanka kar ka sa shi ya maka aikin da ba zai iya ba. Duk aikin da ya zama akwai mashakka a cikinsa, to kar a yi, shine mafi alkhairi. Shine wala tawijan akan wasa'iduhu. Shehu Nazifi ya ce wasa'iduhu, ai ka taimaki ɗan uwanka, aboki da aboki taimaka shi, maƙoci da maƙoci ka taimake shi, fi amrin, a duk wani abin da ya zama yuwafiqu sunnatan, yana yin daidai da sunna. Wasa'idu, sa'idu daga musa'ada, sa'idni taimakanni, help me ko shine sa'idni, help me. Wasa'idu, sa'idu, help him, sa'idu taimaka shi, Fi amrin, a cikin al'amarin da yuwafiqu sunnatan, yayi daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa khalifu fi shay'in yu'addi li bid'ati. Duk abin da kaga dan uwanka zai yi wanda wannan abin zai bayi zuwa bid'a, zai bayi zuwa sabanin koyarwar musulunci, to ka saba wa abokinka wannan ta hanyar nasiha ne, ta hanyar kai tsaye ka ce ba za ka gudanar ba. Allah ya gafarta mana. To idan ka gan shi yana aiki na saba wa bid'a, wala tudmiran, wala tudmiran al-idmar. In an ce idmari shine kamar ɓoyewa, ikifai. Wala tudmiran su'an li amrin naqimtahu min al-akhi. Wala tudmiran, kar ka ɓoye wani abu, su'an, mummunan abu ne wannan abu. Wala tudmiran su'an, kar ka ɓoye wani mummunan abu. An gane da wato la'amarin na kimtahu. Wala tudmiran su'an, kar ka ga dan uwanka yana mummunan abu, dan uwanka yana shaye-shaye, dan uwanka yana ƙarya, dan uwanka yana wani laifi, sai ka ce ai abokina ne, ba zan gaya masa ba. To wala tudmiran, kar ka ɓoye wa ɗan uwanka wani abu da ka gani su an mummunan abu da yake yi, li'amrin, wanda wannan abin yana saba wa musulunci, na kimta kai ka ce aha, ai ni a zuciya kawai zan ji ba na son shi, bayan za ka iya a'a min aki daga ɗan uwa, bal fansa, kai masa nasiha bi aldafi kalmatin, daga mafi sauƙaƙaƙƙen bayanai. Ba a son wato ɗan uwa yana buƙata ya masa nasiha kuma a ƙi masa. Amma nasihar wa ƙarshen laha, malaman sufaye sun sharɗanta a cikin yin nasiha ikhtifa, inda za ka yi nasiha to ka ɓoye, inda bathiya, a lokacin da za ka ba da nasiha. Wa illa, idan baka ɓoye nasiha ba, faqad afragta fil fadihati, to ka yi ta a cikin da za ka jefa mutum cikin, ya za mu ce, kunyata. Kamar yanzu misali, Malam Abba, kai Malam Abba, hulaka ta yage, kai ka ganta nan, da Allah ka riƙa ɗinka hulaka. Wannan nasiha ce? Ba kunyata shi ba? Haka ne? Ko kuma ka ga mutum, malam, kullum za ka taho sai dai ka sa silifas, haba malam, ai girman ka ya wuce haka, ai ka riƙa sa ɗan takalmin nan cikin jama'a. A'a, nasiha ce dan nasiha ce, ko ba nasiha ba ce ba? To amma an yi ta cikin ina? To ta yi, to an gudanar da ita a hanyar da ba haka ya kamata ba. Wa qad sharadu laha ikhtifa, an sharɗanta inda za ka yi mutum nasiha to ka yi ta a ɓoye. Ka ce da mutum, malam, bismillah, ina son ganin ka. Yana zuwa, dama da Allah ka yi haƙuri na ɗan kirawo ka, wato rigar ka ce ta yage ta baya, ya kamata ka je ka ɗinke ta. Kaga daga kai sai shi, ka masa nasiha kuma zai ji daɗi ya gode ma. Wataƙila daga nan ma ba zai dawo inda me cikin mutanen ba. Amma cikin mutane kawai ka kalli mutum ka ce, kai, haba malam, da girman ka, ba zan ce wando ba, amma dai zan ce riga, rigar ka ta yage, ka yaga rigar ka. Nasiha ce ko ba nasiha ba ce ba? To amma an yi ta yadda ya kamata? Ba a yi ta yadda ya kamata ba. To shine aka ce idan za a yi nasiha a yi ta amin, a yi ta ɓoye ko? To shi kenan. Wato Muhyiddin yana cewa, Muhyiddin yana cewa idan daga sharaɗin mai yin nasiha, in za ka yi nasiha ya kamata sai ka ba da wani abu. Kamar yanzu Malam ETC ko? Idan ina son Malam Basir ETC, ETC shine Abuja ko? Ko FTC ne Abuja? FCT Abuja. To Abuja, masha Allah kan, alhamdulillah, masha Allah kan, an samu bullowa. Yau ai har zakiran ma mun riga ku zuwa.
Mu kuma muna zuwa daman kawai muka ce mu buɗe littafi mu fara karatu. To kafin ruwa ya bamu kashi, bari idan mun ƙara minti 20 sai a sa zakirai, sai su sa da'ira, sai a doka. Na ga malam nan ya haƙu ya kama gurzar zikiri. Eh. Ana ji jama'a, idan za ka yi nasiha, daga cikin abu mafi kyau na yin nasiha, ka ɗauki wani abu ka bayar. Malam, mutum ne yana jin yunwa, ya je ya yo sata. Kai a matsayin ka wai kai mai nasiha, ka je, "Subhanallah, as-sariqu was-sariqatu, kaza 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 kaza." Yau ka ta kai ma yake yi, yana jin yunwa. Ba za ka yi mai nasiha ba, sai ka ce, "Zo mu tafi, ku je gida a auno masa tiya 10 na masara." Ce masa unguwan na aje a kai gida, ba shi 200 a je a yi niƙa. Sai ka ce masa, "To dan Allah, ita sata ba ta da kyau, ba a son sata, Allah baya buƙata." Da Allah zai karɓi wannan nasiha ko ba zai karɓa ba? To shi yasa idan za ka yi nasiha, ba wai yau karatunmu kawai mudaratu za mu koma, almudaratu. Kowa ya iya mudarat, bayarwa don taimakon addini. In za ka yi mutum nasiha, ina Malam Jibrin, idan za ka kamar yanzu za ka yi mutum nasiha, in kana son ka yi masa nasiha, to ka yi masa almudaratu. Nasihar haɗa mata 500, ko ka je ka sai mai balangu ya ci, idan ya yi dam, kai ma isari a ranka. An gane isari? Ka fifita kanka, kana son balangun, ka ce ita ci. Malam Hussein ita ci, yana ta ci, in ya gama ci ya cinye, sai to kaza kaza nake so, ya kamata a daina kaza, a daina kaza. Da gudu zai ce ai an gama kawai shi ke. Ko ba haka ba ne ba? Ba ku san idan mutum ya yi kyauta ba, magana kuke da mutum, amma an kai mai kyauta, za ka ji wata ajiyar zuciya, magana wadda ya ta farko kafin kyautar, to ta biyun ta ƙarfi ƙarfi za ta ai daman kuma maganar ma haka take kawai. Da in yana ɗan rawa sai ya tabbatu. Mudara take. An gane? Mu koyi mudarati. Yanzu karatunmu na yau, in mun bar garin Kurgina da ilmul mudarati za a tafi, amma kar a tafi da ilmul mudahana. Eh, a tafi da ilmul mudarati. Daga yanzu sai ka fara tunani wani irin mudarati za ka yi li salamati dini, wa li salamati zawiyati, wa li salamati madrasati, wa li salamati ikhwani, wa li dab'i dur, dan ka kare wani cutarwa. Yi mudarati malam.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah, Allah. Ya Allah la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Maulana la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Allah la ilaha illallah,
La ilaha illallah.
Allah yuridu quluban
La ilaha illallah.
Allah.